Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, kwanan wata 6 ga watan Oktoba shekarar 2022. Fallasa ayyukan aljanu kashi na 5. Fallasa ayyukan aljanu kashi na 5. Inda aka ba mu karatu yana daga Markus Sura 5 aya 1 zuwa 20. Markus Sura 5 aya 1 zuwa 20. Suka iso hayin tekun a ƙasar Garasinawa. Da saukarsu daga jirgin, sai ga wani mai bakin aljanu daga magabarta ya tarye shi. Shi kuwa magabartar ce muhallinsa, wato mazauninsa. Ba ma iya ɗaure shi kuma ko da sarka ma, don da an ɗaure shi da mare da sarka, amma ya tsintsinka sarkan ya gugutsuna maren, har ma ba mai iya bi da shi. Kullum kuwa dare da rana yana cikin magabarta da kan duwatsu, yana ta ihu yana kukkuje jikinsa da duwatsu. Da dai ya hango Yesu, sai ya sheko a guje ya faɗi a gabansa, ya kwala ihu ya ce, "Ina ruwanka da ni, Yesu ɗan Allah maɗaukaki? Na gama ka da Allah, kada ka yi mini azaba." Ya faɗi haka ne domin Yesu ya ce masa, "Rabu da mutumin nan, kai wannan bakin aljanu." Sai Yesu ya tambaye shi, "Menene sunanka?" Sai ya amsa ya ce, "Sunana Tuli, don muna da yawa." Sai ya roki Yesu da gaske kada ya kore su daga ƙasar. To wurin nan kuwa da wani babban garkin alade na kiwo a gangaren dutsen. Aljanun nan suka roke shi suka ce, "Tura mu wajen aladun nan mu shige su." Ya kuwa yarda musu. Sai bakaken aljanun nan suka fita suka shiga aladun, garkin kuwa wajen alade 2,000, suka rugungunto ta gangaren suka faɗa tekun suka hallaka a ruwa. Daga nan sai ‘yan kiwon aladun suka gudu suka ba da labari birni da kauye. Jama'a suka zo su ga abin da ya auku. Da suka zo wurin Yesu suka ga mai aljanun nan a zaune da tufa cikin hankalinsa kuma, sai kowa ya tsorata. Waɗanda aka yi abin a idonsu kuwa suka farfaɗi abin da ya gudana ga mai aljanun da kuma aladin. Sai suka fara roƙon Yesu ya bar musu kasarsu. Yana shiga jirgi kenan, sai mai aljanun nan a da ya roke shi izini zama a gunsa. Amma Yesu bai yarda masa ba, ya ce masa, "Tafi gida wurin ‘yan uwanka, ka faɗa musu irin manyan abubuwa da Ubangiji ya yi maka, da kuma yadda ya ji tausayinka." Sai ya tafi ya shiga baza labari a Decapolis, wato birane 10, na irin manyan abubuwa da Yesu ya yi masa. Duk mutane kuwa suka ta yin mamaki. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haɗa cewa na daga Zabura Sura 32 aya 7. Zabura Sura 32 aya 7 ya ce, "Kai ne mafakata, za ka kiyaye ni daga wahala, za ka kewaye ni da waƙoƙin ceto." Zabura Sura 32 aya 7. Zabura Sura 32 aya 7. Kai ne mafakata, za ka kiyaye ni daga wahala, za ka kewaye ni da waƙoƙin ceto. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Fallasa ayyukan aljanu kashi na 5. Fallasa ayyukan aljanu kashi na 5. Kaunataccen Ubangiji, mafi munin duk ayyukan aljanu shine mallaka. Kaunataccen Ubangiji, mun ga ayyukan aljanu daban-daban, akwai danniya, akwai murkushewa. Amma kuma yau muna ganin mallaka, wato wannan na nufin maƙiya su mamaye gaba ɗaya, kuma yanzu suna zaune a cikin wanda ake azabtarwa. Abin takaici shine akwai mutane da yawa da suna yawo da aljanu ɗaya ko fiye da hakan a cikinsu, amma ma ba tare da sun san hakan ba. Wannan labari da muka karanta a yau na batun mahaukacin Gadara yana da dubun aljanu. Aljanun sun sha bashi azaba mai tsanani, amma ya kasa ya kore su, wato ya kawar da su.
Sa'ad da Yesu ya kori aljanun cikin aladu, aladun sun gwammace su nutse da kansu da ɗaukar waɗannan mugayen ruhohi a cikinsu. Kaunataccen Ubangiji, duk da yadda muka san alede, ashe alede ma yana tsoron aljanu, yana tsoron mugun ruhu. Don haka lokacin da aljanun nan Yesu ya kore su, suka shiga aladu, aladun sai suka gwammace kai gara su faɗa ruwa su mutu akan aljanu su mamaye su, balle kuma ɗan adam. Bari Ubangiji Allah ya sa duk wanda ke fuskantar kalubale na aljannu ya samu kuɓuta yau a cikin sunan Yesu, amin. A cikin Samaila ta fari Sura 16 aya 14 zuwa 23, a cikin Samaila ta fari Sura 16 aya 14 zuwa 23, Sarki Saul ya soma yi kamar mahaukaci sa'ad da mugun ruhu ya mallake shi. Burin aljanu idan suka mallaki mutum shine suna so su yi amfani da irin wannan mutum domin su aiwatar da manufar Shaiɗan a duniya. Sannan bayan sun yi amfani da wannan, sai su hallakar da shi ko ita. Za mu ga misalin haka sa'ad da suka kawo yaron nan mai aljanu ga Yesu a cikin Markus Sura 9 aya 22, Markus Sura 9 aya 22. Mahaifin wannan yaro ya ce, aljani yana ƙoƙarin ya hallaka wannan yaro. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Akwai nau'ikan ‘yan azabtar aljanu iri biyu, wato masu fuskantar tsanantawar aljanu suna nan kashi biyu. Akwai wanda mai yarda ne, wato wanda da sonsa ya yarda aljanu suke abin da suka ga dama da su, akwai su. Akwai waɗanda kuma su ba su yarda ba, amma cikin rashin sani da kuskure aljanu ya riga ya mallake su. Mai yarda ne wanda suka mika kansu a matsayin tanduna da Shaiɗan zai iya amfani da su ta wajen ci gaba da aikinsa na mugunta a duniya, wato wanda suka ba da kansu domin su zama ma'aikata na Iblis, wayannan da kansu suka yadda. Misalin irin wannan shine bokaye da mayu. Boka ya san abin da yake yi, mayu sun san abin da suke yi, wayannan sun yadda da kansu ne, sun ba da kansu ga aljani domin su yi amfani da su. Ɗayan ɓangaren waɗanda ba masu yarda ba ne, sun zama masu shan azaba ne ta hanyoyi guda biyu, wato sun faɗa tarkon Iblis ta hanyoyi kashi biyu, ko ɗaya shine, ɗayan yana dogara ne akan tarayya da zumunci. Wane irin mutane ake tarayya da su, wane irin mutane ake zumunci da su? Sa'ad da mutane suka zauna a wuraren da aljanu suke daddadawa, wato suke ayyukansu, aljanu sukan iske su a matsayin makiyayi ne don su zauna a cikinsu. Na tuna lokacin da aka kawo mini wani yaro domin in cece shi daga hannun aljanu. Ya je ne wani wuri ya kama aljanu da yawa har ya kasa durkusa ko tafiya da kansa. Wato bisa ga inda wannan yaron ya je yawo da kuma mutanen da ya tarayya da su, sai ya ƙarasa da ɗauko aljani wanda suka sa shi baya iya durkusawa, baya iya tafiya ba. Kaunataccen Ubangiji, hanya ta biyu da mutum da yawa suke faɗa cikin mallakar aljanu ba tare da sun sani ba, ita ce ta abubuwan da suke bayyana kansu ga. Wato, menene abin da mutum yake miƙa kansa ga irin abubuwan nan, kamar su kiɗe-kiɗen duniya, fina-finai ko majiki, ko kuma yin jima'i da ‘yan uwa masu aljanu. Wato, idan ana fasikanci ko lalata da mai aljanu, to za a iya kamu da aljanu. Idan ana kallon fina-finai na maita, za a iya kamu da aljanu. Idan ana jin waƙoƙi na duniya na Iblis wanda suke ƙarfafa wa mutum Domin Littafi Mai Tsarki ya ce ban gaskiya na zuwa ta wurin ji ne. Don haka idan mutum kullum kana jin abin da ba kyau, zai iya ya mamaye rayuwar mutum. Kaunatattun Ubangiji, Ubana cikin ruhu, Baba Josiah Akindayomi, koyaushe yana koya mana cewa kiɗa yana gayyatar ruhohi, wato muzika ko kiɗi ko wakoki suna iya gayyatan ruhohi. Kuma ya goyi bayan wannan ikirarin, wato koyarwa da ya min, ya goyi bayanta ne da misali da ya nuna mini a cikin Samaila ta fari Sura 16 aya 23. Samaila ta fari Sura 16 aya 23, inda Dauda ya buga kiɗin ibada, wato yana kiɗi irin ta Ubangiji, ta ɗaukaka Ubangiji, don ya kori mugun ruhu daga Sarki Saul. Kuma mun ga cewa lalle an tabbatar mana cewa duk lokacin da Dauda yana kiɗi, yana rera wakoki, yana ɗaukaka Ubangiji, sai ka ga wannan ruhu ya gudu ya bar Saul. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. A cikin Korintiya ta fari Sura 6 aya 16, Korintiya ta fari Sura 6 aya 16 ya ce, kun zama jiki ɗaya tare da duk wanda kuke kwana da shi. Kaunataccen Ubangiji, idan ana lalata, ana fasikanci, ana jima'i, duk wanda ake irin wannan da su, to za a zama jiki ɗaya, wato cikin ruhu, ba abin da ake gani da ido ba ne, babu. Don haka, idan kun kwana da mai aljanu, to aljanun yana samun cikakken yanci na mallakar ku. Duk da haka, idan akwai wani aljani a cikinku, kuma kuna shirye don samun kuɓuta, na haɗa ban gaskiya ta, wato ni Baba Adeboye mai kawo muku sako, na haɗa ban gaskiya ta da taku, kuma na ba da doka, na ba da umarni cewa irin wannan aljanin ko aljanu dole ne su bar ku yau a yanzun nan a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga addu'a kamar haka, wadda tana cewa, ya Uba, na roƙonka ka kawo ƙarshen kowane aiki na aljanu a rayuwata a yau a cikin sunan Yesu. Amin. Maimaitawar addu'a, ya Uba, na roƙonka ka kawo ƙarshen kowane aikin aljanu a rayuwata a yau a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Zakariya Sura 7 har zuwa Sura 12. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Zakariya Sura 7 har zuwa 12. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.
Mai girma, mai girma ne kai. Karbi sujada, karbi ɗaukaka, karbi yabo.